Manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jiha ta Kano da al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni Abbas Soron Ɗinki ban gamsu da wannan gudunmawar da aka ce za a ba mutane, wanda yake idan ka duba miliyan nawa ma aka ce za a bayar?
An ce za a ba wa magidanta miliyan 15.
To yanzu Saboda Allah, idan dai ma ba sakarci ba ko kuma rashin tunani, babu kuma doguwar basira.
A cikin miliyan 200.
Ƙasar da take da miliyan 200 da wani abu, a ce wai magidanta miliyan 15 za a bayar, kai ka san babu adalci. Idan da gwamnati tana so ta taimaki al'ummar da suka jefa mata ƙuri'a, to na farko imma ta rage farashin mai, wanda shine direct ya je ga rayuwar al'umma. Imma kuma ta fitar da wani abu da tuntuni nake faɗa, kamar irin keke napep, ɗan adaidaita, da bas bas, da taxi taxi, da motoci waɗanda suke zuwa daga jiha zuwa jiha, da waɗanda suke zuwa daga local government zuwa local government. Ta sa kuɗi a sauran gidajen mai, ta ce waɗannan motoci kawai aka halattawa da a ba su wata mai a farashi mai sauƙi. Sannan kuma idan za ka tafi misali Kaduna, man da zai kai ka Kaduna an san adadin litarsa. Sannan idan ka je Kaduna kuma an san adadin litar da za ka komo da shi nan jihar Kano. A nan a baka adadin litar da zai kai ka Kaduna, daga Kaduna a baka adadin litar da za ta kawo ka Kano, saboda ha'incin mutane ba kowa yake na gari ba, saboda kar su je su juye su je su sai da shi a black market. To idan aka yi wannan, mutane sama da miliyan 200 za su amfana. Kaga sauƙi kenan, kaga abin zai kai da talaka na ƙasa har na ƙauyen ƙayo irin ƙauyenmu, duk abin zai je musu. Yau misali ni mutumin Kumurya, mota daga nan Kano zuwa Rano, daga Rano zuwa Kumurya, an san adadin man da za ta sha zuwa da dawowa. To sannan su kuma a ce daga Kano zuwa Rano ga adadin farashi, daga Rano zuwa Kumurya garinmu ga adadin farashi. Abin da za a yi kenan. Sannan kuma a samu wasu ma'aikata a cikin al'umma domin a wadata mutane da aikin yi. Aƙalla a samu waɗanda ike za su ringa kula da motocin nan. Idan ka ƙara farashi, to a yi maka tara mai tsananin gaske, ko ma a ƙwace lasin ɗinka ko kuma a yi cancelling ɗin lasin ɗinka. To ina ganin idan an yi wannan shine zai shafi talaka. Amma a ce masu gidaje miliyan 15, miliyan 15 ɗin me? Ko a nan Kano mu masu gidaje mun kai wajen miliyan 17 ko 18. To ya za ka wadata mutane? Amma idan an ɗauki wannan system ɗin, to zai shafi kowa. Muna faɗa wa mai girma Ahmad Bola Tinubu, shugaban Najeriya, da shugabansa Kashim da mataimakinsa Kashim Shettima. Idan kun yi wannan shine za ku taɓa hantar dukkan mutanen birni da mutanen ƙauye.
To amma ba za a ce an dawo da hannun agogo baya ba.
Amma wannan gajiyawa ne. Ai hannun agogo baya, babu mugun hannun da za a komo da shi na agogo baya irin a cewa miliyan 15 za a ba masu gida. Ai babu illa irin wannan. Babu kuma nasara a wannan tafiyar gwamnatin idan ta ce za ta yi wannan.
To ai so aka yi waɗanda ba sa samun sama da dala Amurka ɗaya da ɗigo ko uku ne a dukkanin rana su ake so a yi wa wannan gata.
Na rantse maka da Allah, akwai mutanen ƙauyen da billahi azimu ba sa samun dala 2 a rana. Babu iyaka, ko mutanen cikin birni ba sa samun dala 2 a rana. Yanzu dalar nawa ta zama? Dalar da ta zama wajen naira 100, dalar da ta zama wajen naira 900 da wani abu ko naira 1000. Dala To dala 1 kenan.
An ce ta cike har da ma ɗoriya.
Billahi azimu akwai mutanen birnin da yanzu ba sa samun naira 300. Ba su da iyaka. Akwai waɗanda ba sa samun naira 500, ba su da iyaka. Bare mutumin ƙauye, billahi azimu ne na sani akwai mutumin ƙauyen da rana za ta fito har ta faɗi ba zai samu naira 300 ba.
Kuma magidanci ne ko kuma dai
Magidanci da jikoki da 'ya'ya, wallahi ba zai samu naira 300 ba, Abbas. Na rantse maka da Allah, ai ni ɗan ƙauye ne. Na san matsalar ƙauye, na san matsalar birni. In ne maka lissafi na ƙauye, to haka zaka je ka tadda shi. In ne maka lissafin birni, Haka zaka sai, haka zaka tadda lissafin birni, saboda ni hula biyu nake da ita, ina da ta 'yan ƙauye, ina da ta 'yan birni.
To ai yanzu ka manta ƙauyen, kwamanda.
Dan haka na Wallahi ban mance ba, tunda ni manomi ne, dangi na sun sani ina zuwa ziyarar su da sauransu.
Shekara nawa?
Ina tabbata maka akwai mutumin da ba zai samu ₦300 ba. To kuma wannan kuma a ce kuma wannan a ce wai an taimaki wannan bai da ƙarfi.
To yanzu abu
Ai talakawan Najeriya a cikin miliyan 200 da wani abu, na rantse maka da Allah, miliyan 100 da wani abu babu wanda yake samun ₦500 a rana.
To yanzu wannan ba zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan mawuyacin yanayi da talakan ke ciki?
Ba zai taimaka ba. Mawuyacin halin da talaka yake ciki shine a ce wa abin da na faɗa na cewa a samu wasu gidajen mai a dinga sayan musu mai da sauƙi. Wannan kuɗin a sa shi a gidan mai in ana so a taimaki talakan birni da ƙauye.
To wani abu mai kamanceceniya da wannan shine hukuncin da babban bankin ƙasa na CBN ya ɗauka, da ya ce yanzu ya ɗage takunkumin da aka sanya wa masu shigo da wasu kayan masarufi cikin wannan ƙasa tamu, da suka kama da shinkafa da ake cewa ta zama gidan kowa da ita, da irin su siminti da kayan cefane, ma'ana kayan miya da dai sauransu. Wasu suna kallon cewar tsari ne da a baya gwamnatinku ta yi domin ganin an haɓaka masana'antu na cikin gida Najeriya wanda za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar rashin aikin yi da ake ganin ta addabi matasan wannan ƙasa. Sai ga shi ita sabuwar gwamnatinku ta Bola Tinubu ta ce ta janye wannan takunkumi. Hasali ma ana tunanin ma wai ko bodar ma ake tunanin za a buɗe ko menene yake akwai. Shi ma wannan abun kana ganin hanya ce mafita akan wannan halin da ake ciki?
To na farko dai sai ka ɗauka su 'yan Najeriya nan da aka yi abin dan su, aka ba su biliyoyin kuɗi suka sai kamfaninnika na shinkafa, domin wasu ma sai da aka ba su rancen suka je suka sayo kamfaninnikan da suke cashe shinkafa da sauransu. Wani an bashi biliyan 2, wani 3, wani 4, wani har 10 ma an bashi. Wani ma saboda ha'inci fa na noma aka bashi, amma sai ya ce wai gaba ɗaya ma abin da aka shuka a gonar ya ƙone. Ya zo ya yi gida, ya ringa yawo da jami'an tsaro, ana masa jiniya da sauransu, ya samu kuɗin banza. Yanzu idan ka je ka ce ina kuɗin, babu, domin ba don wani abu ya ji daɗi da su. Kaga irin waɗannan mutane, mai amfanin ka taimake su? Kuma ba manoman ba ne, maƙaryata ne. Haka kuma waɗanda suke da injinan shinkafa na wanda aka ba su jarin, wasu suna da kishin jiharsu da kishin ƙasarsu, amma wasu ba su da kishin sai kishin kansu. An ba su kuɗin, yanzu in ka ce ina kuɗin, babu. Sannan kuma ai an taimaka musu ne domin rayuwar talakawan Najeriya ta zama mai sauƙi. To sai ta zama babu sauƙin, ana zaton wuta a maƙera sai ta tashi a masaƙa. Gwamnati ta ba su jari domin a samu raguwar farashi, sai ya zama su suke ƙara farashin fiye da kowa. Ni na sai shinkafa. Yanzu shinkafa abin da kwano yake tafiya wajen 2,000 da wani abu shinkafar Najeriya, kaga buhun zai tashi akan wajen 40,000 da wani abu. Idan ka so shinkafa waje, 5,000 ne bambancin su.
A buhu kenan?
A buhu. Kuma bambancin sai ya bayyana a kwano, sannan sai ya bayyana a auki, saboda ta waje tafi auki, sannan tafi zama daidai. To kaga misali an taimake su don su taimaki 'yan Najeriya a sako da farashi da halin da mutane suke ciki na kunci, amma su suke sake jefa mutane a kunci. Don haka ni na goyi da bayan wannan boda da za a buɗe a fito, watan a kawo abin da ya kai kala 43 ko da huɗu. Ni na goyi da baya ba don wani abu ba. Abin da zan ce kawai ga gwamnati, ta zuba ido ta ga kayan nan da za a kawo, kayan da ya halatta ne a Najeriya, ba wanda zai ta mana da rigima ba, uwa inda baya wanda aka ringa fakewa da kayan masarufi ana kawo makamai. Wannan dole gwamnati ta zuba ido. Bayan haka, wannan kuɗi da Central Bank za ta ba su rance ko kuma a ba su canji akan farashi mai rahusa na dala. Ni abin da nake ba da shawara, kada a ba waɗannan 'yan kasuwa dala a hannu.
To ya za a yi kenan?
Duk ƙasar da za ka je ka yi odar kaya, kowane kamfani ne, to i zama kamfanin za su wata mu'amala tsakanin gwamnatin tarayya da kamfanin. Akwai mai suna so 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 kamfani.
Ya ce zai sai kaya a wajen ku na adadin kaza, na adadin dala kaza. Eh, haka ne, to shikenan, za mu aiko muku da wannan kuɗi, sannan kuma ku aiko da wannan kaya. Sannan idan kayan ya zo ma, kada a bar su su ɗiba, sai an duba an ga adadin da gwamnatin tarayya ta biya shine aka kawo ko ba shine ba. To wannan dole gwamnatin tarayya ta zuba idanu idan tana son a samu sauƙin rayuwa, talaka ya samu sauƙin rayuwa, kowa ma ya samu sauƙin rayuwa. To sai ta bi wannan hanyar.
Wato in na fahimce ka, Akwai 'yan rijiya ta bayar da ruwa, Kenan.
Guga ya hana.